China da ƙasar Rasha sun yi tir da Allah wadai da umarnin haraji na kaso 25 da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙaƙaba wa duk wata ƙasa da take yin kasuwanci tare da Iran, inda suka bayyana harajin a matsayin mataki mara adalci kuma al'amari mara tushe da za su ɗauke shi matakin kare muradun Amurka kaɗai, ba wai al'amari wanda ya zama sahihi ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa duk ƙasar da take yin kasuwanci da Iran za a sanya mata haraji na kaso 25, kuma ya tabbatar da hakan. A yayin da ƙasar Rasha da China suka yi tir da Allah wadai da wannan gagarumin al'amari wanda ita kanta Amurkan ta ɗauka a matsayin cewa wannan kawai al'amari ne wanda Amurkan take so ta ɗauka a matsayin gurgunta tasirin Iran ɗin baki ɗaya. Amurkan ta bayyana wannan haraji a matsayin mataki mai ƙarfi domin ƙara matsawa Iran lamba, musamman yayin da rikice-rikice ke ƙara yunƙurin faruwa a wannan ɓangare. Wannan haraji zai shafi ƙasashe masu alaƙa da ƙasar ita kanta Iran ɗin, wato kamar ƙasar Rasha, China, India, Turkiyya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa gabaki ɗaya, da ma wasu ƙasashe wanda ba a bayyana ba. Martani ta ɓangaren China, China tana adawa da wannan ƙudiri na Amurka. Hukumar harkokin wajen China ta ce wannan haraji ba abu ne na adalci ba kuma babu hujja, kuma ba za ta ci nasara akan wannan yaƙi na haraji da take yi da Iran ba. Tana mai cewa irin wannan tilastawa a ƙasashen duniya zai jefa tattalin arzikin duniya cikin matsala. Kuma ƙasar China ta shelanta cewa za ta yi ƙoƙari ta kare muradunta a duk halin da ake ciki, kuma wannan al'amari ne wanda ba za ta lamunce shi ba. A ɓangaren Rasha kuma, Rasha ta yi tir da wannan mataki, yayin da hukumar Kremlin ta Moscow ta bayyana cewa wannan ƙudiri a matsayin yunƙuri na blackmailing ga ƙasashe da ke hulɗa da Iran. Rasha ta ƙara da cewa irin wannan tsangwama ta ƙasashen waje ba ta da tushe kuma ba zai kawo zaman lafiya ko kwanciyar hankali a wannan yanki ba. Wannan martani ya fito ne cikin yanayi da Rasha take ikirari cewa Iran tana da haƙƙoƙi wanda zai zama na cewa an ƙulla alaƙoƙi da ita wajen haɗin gwiwa na dogon lokaci, wanda Iran ɗin take yin haka, kuma ta tabbatar da cewa Rashan aminiyar Iran ce. Kuma babu wani al'amari da ya shafi Iran Rasha bata taka rawar gani ba, wanda yake ƙara ƙarfafa alaƙar dangantaka da ke tsakaninsu na ɓangaren siyasa da ɓangaren tattalin arziki. Tasirin wannan haraji ga matakin ƙasa da ƙasa. Matakin wannan haraji na Amurka zai iya haifar da ƙarin tashin hankali a harkokin kasuwanci na duniya da kuma tashe-tashen farashi da kuma cece-kuce a ɓangarorin duniya, yayin da tattalin arzikinsu zai shiga wani yanayi ƙure, musamman ta yadda suke samun kayayyaki da sauƙi ta ɓangaren man fetur na Iran, musamman tsakanin manyan ƙasashe masu alaƙa da tattalin arziki da Iran. China ta bayyana cewa za ta ɗauki matakai domin kare kanta idan har Amurka ta tilasta mata wannan haraji. Hakan yana iya haifar da ƙarin matsin lamba akan dangantakar Amurka da China, musamman yayin da suke tattaunawa akan wasu batutuwa ta ɓangaren siyasa. Yayin da jaridar AP, Al Jazeera da China Daily da kuma Reuters suka rawaito. To yan waya kuke ganin waɗannan al'amura? Kuma shin China da ta ce za ta ɗauki mataki gagarumi domin kare muradunta, wani irin mataki kuke ganin China za ta ɗauka akan Amurka da ma ɓangaren Rasha? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.